Passport.
Farisawan harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Potiskum sun fito jerin gwanon nuna rashin goyon bayansu da kalar zaluncin da ake ma al'ummar Falasɗinawa. Ta gefe guda kuma suna Allah wadai da kalar aika-aikar da Gwamna El-Rufa'i ya yi na baje makarantu da kuma asibiti a garin Kaduna. Muna kira daga babban murya da su sani lallai akwai mutuwa, kuma akwai hisabi, akwai kwanciyar kabari.
Ba ma tare da zalunci. Dole ne a ba malam fasfot ɗinsa. Dole ne a ba malam fasfot ɗinsa. Malam shi ma ɗan ƙasa ne. Kamar yadda kowa yake fita neman magani.
Da takaici da tsinuwa ga Yahudawan Sahayoniya, wanda ainihin suka dage yau kusan shekara 70 ko zuwa 80 suna shan jinin musulmi. Wannan kamar amsa kira ne na Sayyid Hafizahullah muka fito, kuma insha Allah kamar yadda sai dai irshadi cewa bai kamata ya zama al'amarin Falastinu ya taƙaita ainihin a makon ƙarshe na watan Ramadan ba. Ya kamata a ce dukkan musulmi ko da wani lokaci su samu dama su riƙe ainihin tutoci na Falastinu, wanda zai nuna cewa muna tare da su a kowane lokaci, a kowane hali. Kuma wannan muna nuna Allah iya abin da za mu iya yi kenan. Da muna da abin da ya fi haka, da shi za mu yi, saboda ya zama mun nuna wa duniya muna tare da wannan ƴan uwanmu musulmi da wanda ake musguna musu. Na biyu kuma, muna jan kunne ga ainihin su Yahudawa da ƴan barandansu cewa zalunci baya dawwama, zalunci yana da makura. In bai kure a nan duniya ba, kowa zai koma ga Allah, kuma kowa zai girbi ainihin abin da ya shuka. Saboda haka in abin mu ba su shawara ne da su haƙura, da a ce za su iya share Falastinu, da sun share a tsawon shekarun da suka ɗauka, amma ba zai yiwu ba ne, Allah bai so ba ko bai aminta ba. Saboda haka ba zai yiwu ba ya zama cewa ba zai yiwu zama sun ci gaba da zaluntar al'umman Palestine da tunanin cewa za su share su ba. Wannan shine. Sannan kuma a wannan ƙasa mai suna Najeriya, wanda koma ba koma da komai, kwabo da kwabo, abinda mahukuntan ƙasar nan, musamman Buhari da El-Rufai da Buratai, kai tsaye suna wakiltar Yahudawan Sahayoniya ne, saboda abin da suke aikatawa akan al'ummar musulmi, musamman 'yan tsiraru Shi'a, wanda ba su da wani hujja a dokokin ƙasa da ma dokokin duniya ga baki ɗaya, ba su da hujja na wannan faɗa da suke. Amma dai sun dage ala ayyi halin cewa su ne mahukunta, su suke da ƙarfi, dukiyar ƙasa tasu ce, al'ummar ƙasa tasu ce. Saboda haka muna iya ce musu ga fili ga mai doki. Wannan bawan Allah Sheikh Zakzaki Hafizahullah, Allah ta'ala ranan gini ranan zane. Allah ya dasa shi saboda ya kawo taimako ga raunanan duniya, ba ma Najeriya ba. Kuma ya ɗauko wannan hanya ɗin, kuma Allah ya gwada musu cewa ba za su iya masa ba. Illa iyaka a jan kunne gare su shine su takaita wa kansu, su takaita wa kansu hukuma da za su je su haɗu da Allah su shiga cikinsa. In ba haka ba, tsawon lokacin da suke ɗauka suna zaluntar wannan bawan Allah, tsawon lokacin da suke ƙara ma kansu azaba da kuma tsinuwa a tarihin rayuwarsu da ma zuriyarsu gabaki ɗaya. Daga ƙarshe kuma muna kira ga gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai, wanda saura yau kwana nawa ya sauka daga gwamna. Saboda haka ya auna ya ma gama, ya auna kwana 8 da ya rage masa, sai ainihin yake son ya faranta wa magidantansa, wanda kuma watakila ya biya da farashi mai tsada, sun masa alkawari, so suna son ya cika musu ko ya cika musu. Saboda haka muna ganin cewa El-Rufai yana ɓata wa kansa lokaci. Abin da yake yi shekaru 8 bai kawo ƙarshen Shi'a ba, ballanta na kwana 3. Amma shawarar da za mu bashi in zai ji shine cewa na farko, kada ya mutu. Na biyu, kar ya hau siraɗi. Na uku, kar ya kuskure ya kusa da filin hisabi. In kuma ya isa, kar ya haɗu da Allah. In zai yi wannan, shi kenan ya kuɓuta.
Dan in dai ranar da ya haɗu da Allah, a ranar ne zai haɗu da ogansa, shine Shaiɗan. Allah Ta'ala yana cewa cikin Alkur'ani mai girma, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaiɗan zai wa shela wa mabiyansa, duk auliya'ansa zai musu shela, ya ce a lokacin da Allah ya yanke hukuncin komai, kowa ya san matsayinsa, ɗan wuta ya san wuta za shi, ɗan aljanna zai tafi rahaman Allah. A lokacin ne Allah Ta'ala zai ba dama shaiɗan ya yi wannan shela. Shelan kuwa shine zai ce, Allah Ta'ala ya muku alƙawari sai ya cika muku, ni kuma na yi muku alƙawari sai na saɓa muku. Saboda haka ku sani cewa yau ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimako na ba. Sannan a lokaci guda kada ku zarge ni, ku zargi kawukanku. Abin da ya faru shine ni na kira ku ne sai kuka amsa mun. Saboda haka yau ba ranar zargi ba ne. To irin amsa kiran da su El-Rufai suka yi wa shaiɗan, wannan ranar ne za ta zama musu rana ta hasara, rana ta baƙin ciki, rana ta nadama, a lokacin da duk wannan bai da wani amfani. A lokacin da duk wannan da nadama da baƙin ciki da duk wani abin da mutum zai yi ba shi da wani amfani. Saboda haka muna ƙara kira ga El-Rufai cewa in zai ji shawara, in kuma zai gane cewa ƙarshen rayuwar nan zai mutu kuma zai haɗu da Allah, to ya bar abin da yake yi. Kowane alƙawari suka yi masa ƙarya ne, ba za su ba shi ba. Yaudararsa suka yi. Sannan addinin Allah bai isa ya rusa ta ba. Saboda haka daga ƙarshe muna ƙara kira ga gwamnatin Najeriya wanda take wakiltar Yahudun Isra'ila da Faransa da Ingila da Amerika, duka sun haɗu don faɗa da wannan harka ta Malam Zakzaky. Kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga cewa hadafin malam bai haƙaƙu ba. Suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa mutane ba su farga sun fahimci addini ba. Suna ƙoƙarin cewa da makirci da saddu da kashe dukiya da tsoratarwa su tabbatar cewa mutane ba su yi kusa da malam ba, ballantana su bi hadafinsa. Amma wannan mun sani lokaci ne. Saboda haka ga 'yan uwa musulmi kuma muna daɗa kira ga kawukanmu cewa haka hanyar ta gada. Hanyar Allah ta gaji haƙuri da juriya, ta gaji dauriya, ta gaji turjiya, ta gaji istiƙama da dakewa. Saboda haka a gare mu shine cewa mu nemi kusancin Allah Ta'ala, mu yi masa abin da yake so, sai ya mana abin da muke so. Sannan a lokaci guda mu ɗauki malam jagora, mu yi ƙoƙari mu bi masa kadu wajen ainihin taimaka masa wajen nuna azzalumai cewa ba mu yarda da musguna da suke masa ba. Wannan kuma shine iya abin da za mu iya yi. In Allah ya kawo lokacin da za mu yi abin da fiye da wannan, insha Allah za mu yi shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutuwa ga Isra'ila! Mutuwa ga Isra'ila! Mutuwa ga Amerika! Mutuwa ga El-Rufa'i! Mutuwa ga Buhari!
Guda kenan bayan kammala jawabin gangami, inda Harisawa suke yin slogan kamar haka.
Labbaika Sheikh bin Fodio! Labbaika Sheikh bin Fodio! Labbaika Imam Khomeini! Labbaika Imam Khomeini! Labbaika Sheikh El-Zakzaky! Labbaika Sheikh El-Zakzaky! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Muhammadar Rasulullah! Muhammadar Rasulullah!
Ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton a madadin ni da abokan aiki na Ruhullah Haruna Darussalam.